Na biyu shine wanda ake kira a turance sit to stand. Wannan atisayen motsa jiki ne zai taimaka wajen inganta yanayin canjawa ku ɗaga zama a kan gado ko kujera zuwa tsayuwa. An shirya? To mu fara. Zauna sosai akan kujera. Matsa gaba har sai ka isa bakin kujerarka. Ka ɗan ja ƙafafunka baya da gwiwoyinka iya iyawarka. A sanya yatsun hannu mai ƙarfi a tsakanin yatsun hannu mara ƙarfi, sannan a haɗe yatsun gaba ɗaya. Sannan kuma a yi amfani da hannun mai ƙarfi domin jan hannun mara ƙarfi gaba kamar ana son riƙe wani abu. A wannan matsayin gwiwar hannu mara ƙarfi ya zama a miƙe gwargwadon iko. Har zuwa a wannan matsayi ka sanya hannu da aka haɗe a tsakanin cinyoyinka, sannan ka sunkuya gaba-gaba kamar kana ƙoƙarin ɗora hancinka a kan yatsun sawu. Tashi iyakar gwargwadon iyawarka ta yadda nauyin jikinka zai rabu da daidai a kan ƙafafunka. Ka tabbatar da ƙugunka da gwiwarka sun miƙe sosai. Sannan a hankali ka dawo kan kujerarka. Ka maimaita hakan sau 5 da kuma hutawa da minti 1. A tuna da shaƙar iska da hanci da baki a buɗe, da kuma furzar da iskar da baki a rufe. Ya yi kyau,